Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ingishin kwaɗo kashi na 4. Abida ta yi sharaf ta ce, "Ya yi Faruku, na rantse maka na fa Bilki hankali. Green snake ce ita. Da ka san abin da ke zuciyarta da ka fasa yin amaryar da ita." Na galla mata rana na ce, "Yoni matan na fasa yi da shi. Tun da ya riga da ya yi aure har ya haihu ai ya zama cus." Baba ya dariya ya ce, "Ai kuwa dai mai gado, tunda bai jira ki ba ba zai same ki ba." Cikin barkwanci ya Faruku ya kalle ni ya ce, "Kada ki bari su ruguza min gini na a zuciyarki. Bakin ce ko mata na uku ke ce ta huɗu ba?" A zafar na ce, "Da ne wallahi. Ai gara ma yayi Usman da kai, tunda dawowa kawai ne na ga kayi aurenka. Ko a fuska baka taɓa nuna min kana da wata budurwa ba." Babu bai fushi da dariya da bai cika yin ta ba. Abida kuwa wani juyi take yi tana faɗin, "Yau an ji kanku da ya Faru. Domin mutumi na ne na gaske." A zahiri kuma yake nunawa ya fi so na akan Abida. Kafin ya bata abu ɗaya ya bani so biyar. Idan ko tare ya siyo mana sai na zaɓa sannan zai bata wanda na bari. Ko kuma ni ya tambayi ra'ayina kafin ya siyo abu. Ita ko baya tambaya. Hakan da yake yana daɗaɗa babu babba da mumi zuciya. Tunda haka siddan ya yi Asad ya ta sa ni a gaba ina ƙarama. A dalilin bani da gashi ina kuma shan majina. Sannan shiru-shiru na yayi masa yawa. Matuƙar yana falon mumi bana iya koda wucewa ne. An yi an yi daina min muzurai da razana ni, amma fir yaƙi. Shi ya saka ni taso da matsanancin tsoronsa. Ba ma shiri ko kaɗan, kamar da yadda ya Suleiman ya tasa Abida a gaba. Duk da shi ba cin zalunta yake yi ba. Ushe yake tare da gwasa leta. Sanda muke firamare shine yake kai mu makaranta a mota idan ya zo hutu daga makarantar horar da 'yan sanda ta Wudil. Matuƙar babu babba ya gana ɓace masa a gidan, to yayi Asad na gari. Wata rana na shiga wajensu, ban san dodon ya zo ba. Sai ganin sa ne gurfana a gaban baban yana sanye da kakin 'yan sanda, wanda a lokacin bai fi wata ɗaya da fara aikin ba. Ina ganin sa na juya zan zura a guje, yayi Faruku ya maza ya riƙo ni, ya ce ke ba abin da zai yi miki. Yayin da shi kuma ya galla min harara tare da cewa ni tsaki zauna ko na ɗora miki duniya a kanki. Aiko jikina ya hausu ma domin kakinsa ya sa nake sake tsorata da shi. Haka nan ni da Abida muna matuƙar tsoron ya ɗora mana duniya. Wani abu ne da shi malmalalle mai tsananin nauyi da yake ɗagawa na motsa jiki. Idan ya so ya mana mugunta sai ya ce sai mun yi kama kama mun matsar da shi gefe, wanda ba ma iya ko motsa shi. A haka za mu ta yi har sai mun gaji, sannan zai ce mu bari. Baba ya kalle shi ya ce, "Ba don kai mata tsufa ba da na baka aurenta na ga yadda za ka yi. Ka takura sarauniyar Sheba da yawa Asad." Ya Faruk ya fite ce, "Haba baba, a gabana za ka ba tsoho auren amaryata? Ai Bilkisu ta wace." Yaya Asad ya ce, "Ina da shekaru 27 kana da 25. Menene bambancin namu da zaka jingina min tsufa? Ni me zan yi da wannan 'yan tatsitsiyar yarinyar da har yau da take cika shekara 10 bata bar cin ta sono ba." Sanan da na ya hana ni cin ta sono ya sanya ina rawar murya na ce, "Wallahi ban ci ba. Ko nan da Abida ta ga na sa hannu a hanci na kai baki na ba ta sono ba ne. Amma ta je sai da ta faɗa maka." Gaba ɗaya suka saka dariya, banda ni da nake ta zufa fargaba. Domin wahalar gaske yake bani wajen cewa sai na ɗora duniya a kaina. Babu bai ce, "Ki rabu da shi kin ji, daga shi har Faruku da sun yi miki tsufa." Da sauri na ce, "A'a baba, yayi Faruku ne." Suka sake yin dariya, yayin da ya Faruku ya yi ihun murna, tamkar ba a gaban baba yake ba. Da alfahari ya ce, "Ai tuni mun saito ta da Bilki, ko mun tsufa na ita ce amaryata." Na numfasa daga haka to kuruciyata da ban yi nufin buɗewa gaba ɗaya ba. Na kalli yadda Abida take murnar gwale ya Faruku da ni. Tunda har yau da muka zama 'yan mata, ya fi jana a jikinsa fiye da ita. Ko gidansa muka je ya fi haba-haba da ni. Lamarin da ya sa matarsa ta washe ni ainin, tun ban fahimci inda ta dosa ba har na gane. Shi ya saka da ne wayo sai na daina zuwa. Domin muddin muka je hutu, to ba shi ba zama lafiya a gidansa, har sai mun bar gidan. A garin Funtuwa yake zaune, shine kuma yake kula da shige da ficen kuɗi na Ladi Farms. Tunda ya Asad ya yi nisa, yana Kebbi, shekaru 2 kenan ya bar Asaba. A lokacin kuma yaransa biyu din mata. Yayin da ya Faruku yake da yaro namiji. Na tausashe murya na ce, "Har gobe ni ce amaryar yaya Faruku." Da yake shi mai haba-haba ne, ya fi dukkan mazan gidanmu wayayyen kai. Domin idan ya shiga cikin mata sai ka rantse shi ma macen ne. Idan biki ake yi a gidanmu kuwa, cikin sai ya Salaha yake shiga. A yi rawa da shi yana musu leƙi. Gaba ɗaya rayuwar yayi Faruku abin sha'awa ce, baya da damuwa, ba shi da tsanani. Gashi ɗan gayi na sosai kuma fari irin wanda nake so. Amma yaya Asad gabaki ɗaya gashi mummuna. Duk da dai Abida ta ce ni ce nake ganin muninsa, tunda na rufe zuciyata a kansa. Ni ko bana yarda da maganarta. Duk da ban taɓa tsayawa na masa kallo sau biyu ba. Amma na san dogo ne mai murɗaɗɗen jiki tunda ma'abocin motsa jiki ne ainihin tun tasowarsa.
Tabbas sifarsa ta dace da jami'an tsaro. Yi tafi ya ce, "Ni na san duk yadda ake kushe na san sarauniyar Sheba ta wuce." Baba ya sake murmusawa, yayin da Abida ta yi gum alamun ba ta da ta cewa. Tamkar jifa sai gani muka yi mai gadi na buɗe tangami mai gate ɗin gidan. Mota ƙira Peugeot ta shigo, sai kuma ta irin ta 'yan sanda mai ɗauke da logon 'yan sandan ƙasa reshen jihar Kebbi. Motocin na tsayawa, wani ya saurin fitowa ya buɗe ƙofa, ya yi Asad ya fito, da alamu shine jagoran tafiyar gaba ɗaya. Yana fitowa suka fito da azama, shi kuwa ya durfafi Baba Babba kai tsaye. Yana zuwa gabansa ya cire hular kansa ya ƙame tare da sarawa baban, wanda hakan shine ƙololuwar gaisuwar girma a gidan jami'an tsaro. Haka tawagar 'yan sanda har su takwas suka yi layi suka yi wa baba kwatankwacin yadda ogansu ya yi. Shauƙin gaisuwar ta ɗebe ni, karin farko na ji sha'awar aikin ɗamara ta shige ni. Domin an yi ittifaƙin babu inda ake girmama wanda ya wuce ka mukami irin a aikin ɗamara. Abida sarkin kankan ba, ta maza ta matsa jikin baba, tana cewa, "Baba, please na shiga rigar nima amin wannan gaisuwar don girman Allah." Baba ya bibbigi bayanta tare da cewa, "Ho, Abida." Su da sau kuma gefe sai suka sake matsuwa suka jeru. Suka cire hulunan suka yi mata tata gaisuwar, tamkar ita ce momi. Daɗi ya kama ta ta dinga dariya tana faɗin, "Thank you so much." Ya yi faru ya matso gabana, ya min yadda ya ga sun yi. Ya ce, "Bilkina, duk da ni farar hula ne, karɓi tawa gaisuwar." Ne murmushi tare da cewa, "Na karɓa da godiya ya yi faru." Ba zato kawai yayi Asad ya min yadda yau baba babba. Kaina ya fasu. Na kasa ɓoye karɗuwar da na shiga a dalilin yadda ya girmama ni. Ba tare ɓata lokaci ba yaran sama suka ƙame min. Karan farko da ya Asad ya kamba ni, murya ba amoni ce, "Na gode sosai yaya." Takaici ya shaƙi Abida, ta ce, "Billahi lazi Bilki kin shiga uku. Ni dai kan ban san me suka aka haɗa masa anni ba. Haka kawai sai gana min azaba kike yi? Ni sai da na roƙa haka kame min, amma ke baki roƙa ba. Har shugaban bataliyan ma ya risana miki. Ga ya faru farar hula, haba haba, gaskiya kina ƙwarata." Gaba ɗaya wajen aka ɗauki dariya, domin kowa ya san za ta mai da gaisuwar da ta mata wani abin alfahari ne. Sai gashi ni ma an min fiye da tata. Daidai lokacin yayi Suleiman ya shigo harabar gidan. A lokacin kuma yana ta shirin tafiya ƙasar Germany don yin karatun likitanci. Duk da ba sa shiri ko kaɗan ya ce, "Abida, yau ɗaya bari ne miki alherin da yake ta faɗin bani da shi." Ta galla masa harara tare da cewa, "Ba a mana iyaka ni da kai ba, na rantse sai na faɗa baba ƙarami." Ya ƙame mata tare da sara mata ya ce, "A yafi malam Sula Abidan baba." Ta wani ɗauke kai ta ce, "Na karɓi tubanka. Ban sani ba ko ba za ka dawo ka tarar da ni ba, ko kuma kai ba za ka dawo ba." Jikin kowa ya yi sanyi, amma yayi Suleiman ya ce, "Yawa Abida, Allah ya fi mu gaba ɗaya. Ba sauran faɗa insha Allah tsakaninmu. Sannan insha Allah za mu tsufa kafin mu mutu." Daga haka ya koma wajen yayi Asad da jama'arsa yana marabtar su. Wannan karamci da yayi Asad ya yi min ya sanya ni saci kallonsa na ƙare masa kallo. Tabbas ba shi da muni ko kaɗan, sannan kuma ba zai shiga sahun masu kyawun fuska ba. Musamman idan da siya ya faru da kuma saurayin da na kasa mancewa da shi, SS Mash. Amma kuma duk ya kere sahiba da ginannen jiki. Abida ta ce, "To gashi Allah ya kawo ya Asad, sai ka bashi mota ya kai mu baba." Ya faru kuma ya ce, "Ai kuwa dai gashi." Nan da nan baba ya canja fuska ya ce, "Daga zuwa ko ciki bai je ya gaisa da iyayensa ba, bare su sha ruwa, sai ya hau kai kuma makaranta." Abida da take son a kai mu a motar dan darajarta, ta ƙara ɗagowa ta marerece ta ce, "Ina finto ina ba kuwar baba babba, balle a wajen jami'an tsaro irin yaya Asad, ba sai ya arce da kafafunsa ba ma, bare a mota." Gaba ɗayan sandan suka sake yin ƙasar kansa suna dariya tare da faɗin, "Drama girl." Yaya Asad ya ce, "Ni ne zan kai ku? Shekara da shekaru dawa yake kai ku?" Ni dai da ba wani sakewa da shi ne ba, ban ce kanzil ba. Yayi Faruk ya ce, "Baba ne ya ce ba zai bani motarsa na tuƙa ba. Wacce kuma aka yi nufin kai su a ciki ta ƙi tashi. Shi ne ya ce kai kaɗai zai iya bawa motarsa. Sai kuma Allah ya kawo ka babu zato. Ba sai ka kai su ba?" Nan da nan ya ce, "Haƙun ya ake Umar. To marabci waɗannan da na zo da su." Cikin girmamawa ya karɓi kullum mota a hannun baba babba. Shi da ya faru kusa kwashe kayan mu suka dawo da shi motar da za a yi tafiyar da ita. Bayan ya dakatar da tawagarsa da suka yi nufin kwashewa, tare da cewa wannan hidimar ta mahaifina ne, don haka ni ya fi cancanta na yi da kaina. Ni na shiga gaban motar a dalilin yadda na san Abida Onis Corner ne wajen zamanta, tana matuƙar son ta zauna a wannan gefen ana janta. Ita kuma ta hakimce bayan ta sanya gilas, ta hau duba mujallar Tambari ta ado da kwalliya ko littafin Hausa. Ni mamakin yadda take ɗaukar na ɗaya nake yi, domin yana wahala gaskiya ga Abida ta yi karatun da ya shafi na boko. Matuƙar za ka ganta a nutse tana karatu cikin nutsuwa. To ko littafin Hausa ne ko mujallar ado da kwalliya ko kuma na girke-girke. Amma karatun boko a gajarce take yin sa. Daga ƙarshe sai na gano tana cikin jerin ɗaliban da ake kira student with high IQ.
Tana da tsananin hazaƙar da take rewa dukkan 'ya'ya matan gidanmu. A maza kuwa da ya Asad da Ansar ƙanina za su fafata. Ni kam average ce, ban da hazaƙa sai na ci, na cin ma na dole ne. Domin hidima iri ɗaya ake yi mana, amma kullum ta kawo sakamako mafi daraja, wato first position. Ni kuma na dinga kawo babu yabo babu fallasa. Kishin haka ya saka nake nacin karatu tare da bita, har na samu nake kawo sakamako mai kyau. Domin bana wuce tsakanin na biyar zuwa na tara. A duk sanda za mu tafi a hanya sosai muke hira da yaya Faru, ya ta zolayar mu tare da saka mu dariya ta hanyoyi da dama. Har ya ribace mu manta da fargaba komawa makaranta. Amma a wannan tafiya tsit kake ji, hatta Abida da ba wani shayinsa take ji ba, ba ka jin bakinta. A ƙarshe ma sai ta ciro littafin Tsuntsu Duka Tsuntsu Ne na marigayi Malam Abubakar Imam ta hau nazarinsa. Domin ta ce ba karatu take yi kawai a littafin ba, har da nazarin yadda za ta samu azanci. Mun fara nisa amma gaba ɗaya a takura nake zaune. Wani irin abu ya mamaye ni na rashin sabo da zulumi. Na dinga jin tamkar na ce ya dakata na koma baya. Na dinga mutsu mutsa rashin sukuni. Ya kalle ni ta madubi ya ce, "Ina fatan yadda kika zama tsaleliyar budurwa, nomo cin ta sono." Ni ƙasa da kaina cikin jin kunya ƙwarai da gaske. Abida ta yi gajeriyar dariya ta ce, "Ta daina cin sa. Amma ka san barci take ci duk girman nan nata?" Ya ce, "Wonderful. From shan majina to cin tasono to cin farce. Sannu mai sabbin update." Abida ta fashe da dariya iya shege tare da cewa, "Bakin ciki kamar da su mai idan muna tafi tana faman cusa yatsu a baki." Gaba ɗaya sola ya danne zahirin sunanta. Ya murmusa ya ce, "Wai ke autan mumi, waye babba a tsakaninku ne? Na ga fakir yana ta da yawa." Ta ce, "Ita ce gaba ɗaya wata iri ce. Ba wanda ya san wace ce Bilki sai Allah sai ni." Ya share Abida ya juyo gare ni tare da cewa, "To ki buɗe kunnen ki da kyau. Ba hadisi ba ne, amma maganar masu ilimin rayuwa da hikima ne. Ta yadda idan suka yi magana ko hasashe, sau tari yana zama wajabat. Cin farce mafi yawa an ce yana dawamar da mai yinsa cikin kunci da talauci. Kina son daga gidan arziki ki faɗa na talauci ne?" Na girgiza kai da sauri. Ya ce, "To ki daina cire farce da baki." Da hanzari na ce, "To." Abida ta ce, "Allah ya sa," dan ya riga ya zame mata addiction. Yaya Asad ya ce, "Za ta daina mana Abida." Inda ya magana sai na kamar ba wannan azababban da yake kiɗima na ba. Na saci kallonsa na gastile na nan a mai siffar ƙarfi. Bai yadda ya tara teɓa ba, ko a yanzu ya fi matarsa ƙuruciya. Hakanan sai ka ɗauka bai yi aure ba. Duk da tun kan mu shiga sakandare ya yi aure. Gashi yanzu idan mun dawo mun kammala. Yau ya ce, "Wai ke kallon me yake ta bina da shi ne haka? Tun ɗazu nake jin kallon ki a jikina. Kada ki bari fa na juya na ɗora miki duniya." Abida ta ƙyalƙyale da dariya mai yawa, yayin da ni muƙus a dalilin babu sakewa a tsakaninmu. Sai da ta yi dariyar da ta ishe ta, sannan ta ce, "Ka san kullum idan muka je sashen samari ba ta yarda ta wuce ta kusa da duniyar? Kuma ba ta gajiya da faɗin duniyar yaya Asad ba na son ki." Shi ma ya dariya amma ba mai yawa ba, sannan ya guntse fuska ya ce, "Oh, ba kya san duniya ta? To ki tabbata idan baki daina cire farce da baki ba, kina tare da ita. Kun cike JAMB ne?" Murya babu amo na ce, "Eh." "Wani course kika cike?" A hankali na ce, "Computer science." Ya ce, "Da kyau." Ya mai da hankali kan tuƙinsa ba tare da ya sake faɗin komai ba. Abida ta ce, "Yanzu kai ma babban yaya haka zaka min? Ai dai ni ce ‘yar ɗakin ka, amma ka tambaye ta akan karatunta, ni baka tambaye ni ba. Alhalin haka yayi Faruk yake nuna mana bambanci. Ni ta cika bakin dannawa yayin yayi nisa ne. Shine daga zuwan ka za a ƙwace min kai?" Ya bigi stiyari bayan yayi murmushi mai sauti ya ce, "Wa zai shiga tsakaninmu? Ai na san ke guru ce. Na kuma daɗe da sanin burinki. Ki zama likita. Ashe ko ba sai na tambaye ki ba. Ita kuma na tambaye ta ne don ta ɗan saki jiki da ni. Ba ki ga yadda take a takura ba?" Ta numfasa ta ce, "Na fahimta yanzu. Amma da na ji haushi, domin na kai ƙololuwar gajiya da yadda ake ƙunsa min takaici akan mulki. Da yadda ake yaban tafi ni nutsuwa." Yayi dariya tare da cewa, "Autan mumi, ke ma ki zama mara hayaniya irin da mana. Kin san nutsuwa a wajen mace ado ne na musamman da yake ƙawata ta fiye da adon da ake yi wa fuska." Ta fit ta ce, "A ayaya, ban da dinga kwata kaina a wajen jama'a. Ita ma shiru shirin nata na munafurci ne. Ni tunda muka je Katsina ta nemi rikicewa akan wani sololayi mai zubin makirai, na tsorata da ita, na fahimci ta wuce tunanina." Da mamaki ya ce, "Me gado wannan kike nufi?" Da kan zaki ta ce, "Bilkin da take gefen ka dai." Ya numfasa ya rasa abin faɗi. Cin ya sake numfasawa ya ce, "Wonder shall never end." To kuma ta fasa da Faruku ne? Abida ta ce, "Ai tun da ya aure ta ce ta fasa, fas, dama ƙuruciya ce." Ya kallo ni kaɗan ya mayar da fuskarsa kallon gabansa, ya ce, "Mai gado, wai kin fasa da Faruku da gaske?" Da yake ni ban iya ƙarya ba ko zagaye-zagaye ba, sai kawai na ɗaga kai tabbacin eh. Ya ce, "Ikon Allah."
Ban yi zaton akwai lokacin da zaki ce soyayyar da kika wanzu kina yi masa za ta zama ta ƙuruciya ce ba. Lalle yau na sake fahimta al'amarin mata da kuma ƙuruciya. Babban al'amari ne da ba za ka gane su ta daɗin rai ba. Abida ta sake cewa, ka san tun akan auren da ya faru yayi na ƙara garaya da lamarin Bilki? Domin ranar da muka dawo ta samu labarin ya aure, kukan da ta yi ba kaɗan ba ne. Sannan sai wancan tam ɗin fita yadda suka shirya take kula shi, gaba ɗaya ɓoye masa take yi. Shi ma sai da sharaɗin ita ba budurwarsa ba ce. Yayi Asadi suke goron numfashi ya ce, Allah ya kyauta. Amma dai ki dage da karatu, kar ki yadda ki jefa kanki a cikin haɗarin soyayya. Idan kika yi ilimi maza da yawa za su so ki kala-kala. Sai kiga hadda manyan mutane masu riƙe da mukamai daban-daban ko manyan alhazai 'yan kasuwa. Abida ta sake cewa, God forbid auren 'yan kasuwa. Ba su iya komai ba sai ra'ayin riƙau da dunkufe ci gaban mace. Cikin kaɗuwa ya ce, autan momi, gaskiya kin kere wa tunanina. Wato saboda kun girma ba a gabana ba ya sanya gigiwa ki ta yawa ko? Ki tabbata a gidana zaki karatun ki na jami'a. Na ga alama sai na sake sanya ido akan ki kware da gaske. Ina da baki ta yi maza ta ce, haba yaya. Ai idan sallar daren da nake akan baba ta karbu, ai abroad zan wuce ne karatu na. Sola zaka ɗauka ka sawa ido tun bata ɗauko wa kanta mijin kara da kiyashi ba. Kan dole ya shiru yana mamakin yadda ƙananan yara suka girma tashi guda. Ya numfasa yana tuna shekarar haihuwarsa ya kammala ƙaramar sakandare. Hassan ƙarasa garin Bakori bai ban mamakin wayewar da ya gani tare da Abida ba. Haka ne shiru shirin baki da yake ganin yayi mata yawa tun tana ƙarama. Ya fahimci ya bi ta hakan girmanta da alamar rashin wayo a tare da ita. Amma kuma ya fahimci tana cikin mata masu tsananta soyayya masu tsananin kishi. Wanda hakan alamun mace na cikin ƙalubalen faɗawa gararin rayuwa. Domin abubuwa ne guda biyu da mace ba za ta iya tsallakewa ba. Na farko soyayya ta zama maɗi ne na rayuwar kowane bil'adama. Har ma da wasu halittun irin su jinna da dabbobi. Sannan kuma kishi shi ma wani gini ne da ba zai yi mace ta rushe shi daga jikinta ba. Shi yanzu da yake da shekaru 6 da aure, matarsa bata huta da saka masa ido ba. Bata hutar da zuciyarta zulumin kar ya so wata ko ya kula wata macen ba. Duk da babu wata ƙofar da ta gani na cewa yana soyayya da wata macen. Shi a karan kansa ya kyamaci polygamy, domin yana kallon artabin da ake yi a tsakanin 'yan uwan da suka fito daga mabambantan iyaye mata. Mahaifi ko kullum a cikin zargin ya fi karkata a wani ɓangaren yake. Mafi yawa iyaye mazan da suke da mabambantan iyalai sun fi saurin tsufa da gajiyawa saboda tsananin zulumi da fargaba yadda ahalinsu suke a wargaje. Bayan hakan, 'ya'yan kullum a cikin artabu suke da matan uba. Haka matan uba a cikin ɗauki ba daɗi ake da su akan 'ya'yan da ba nasu ba. Waɗannan dalilan ya sanya ya ƙi polygamy. Ya ƙudure mace guda ta ishe shi rayuwa, kamar yadda ya taso ya ga iyayensa maza da mata guda guda. Shi ya saka zumunci da soyayya gidansu ta sha bamban da kowane ahali. Amma matarsa bata gane hakan ba, kullum cikin tsanantawa kanta take. Har faɗi take yi jikinta na faɗa mata. Kamar wata rana zai samu yarinya Sara Aisha ɗiyar ta farko ya aura. Da haka gare yanzu ba zai ta tsufa ya ɗauko mata yarinyar da za ta zo ta raina ta, ta hana ta sakat a gidanta ba. Saboda ta tana gamsar da miji da ƙuruciyarta. A duk sanda take irin waɗannan kalaman, dariya yake yi tare da cewa ƙarin aure ai zuwa yake yi. Idan an kaddara min zan ƙara, da kaina ne zan faɗa miki. Ki daina tayar da hankalinki akan abin da yake gaibi ne. Amma a ƙasaransa baya da ko sha'awar ya ƙara ɗin. Amma bai san me saka tsayin Bilki yi masa ba. Yadda take a tsaye cak mai faffaɗan ƙugu za ta dace da matar jarumin ɗan sanda irinsa. Sai dai kuma yana ganin yarinya ce ƙanƙanuwa da bai kamata ya bujuro da wannan magana a tsakaninsa ba. Musamman da yake ganin Faruk ya fi cancanta ya yi amarya da ita. Daidai lokacin isa cikin harabar babban makarantar gwamnatin tarayya ta Bakori. Ya taya mu sauke kayanmu, ya damƙa wa kowace sabbin 'yan ɗari ɗari guda 10. 1,000 kenan, wanda a wancan lokacin 1,000 kuɗi ne mai nauyi ainin. Ya mana nasiha mu kame daga ƙawayen banza, mu kuma dage mu fito da result mai kyau, ta yadda za mu samu gurbin shiga makarantar gaba. Muke masa godiya ya ja mota ya tafi. Yana fita mota gidansu Basma ta shigo, muka rungume juna da ihun murna. Tare muka biya leburori suka kwashe mana kayan mu zuwa hostel. Dan ranar bana mantawa da shi, domin da kyar bacci ya sore ni. Ba kuma ya hana ni sukuni ba, illa yadda na ga mutanen gidanmu sun gaskata soyayya muke ta gaske da yaya Faruku. A farko kam lokacin da bani da wayo, ina son sa. Da na shiga sakandare na gane soyayya, tabbas ina jin son sa har raina. Duk da shi zolayarsa ba za ta bari ka gane gaskiya alƙiblarsa ba. Haka dai muke tafiya a shine saurayina, domin duk inda zan hakaito saurayina a duniya, to yaya Faruku ke zuwa min. Komai da komai nasa yana burge ni, amma daga lokacin da ya aure, na ji a duniya na tsana ko kallon sa ne. A yanzu da nake yin hankali, sai na fahimci ba sansa nake yi da aure ba, kawai shakuwa ce da kuma da yake girmama lamarina. Shi ya saka zuciyata ta bashi wani babban matsayi da ya zarce kowa a gidanmu. Har ƴan uwana da muke ciki ɗaya kuwa. Amma tsakanin da Allah an jarabce ni da ƙin auren zumunci. Ba don komai ba, ni dai a tsari na ne ba na so. Ban ga kuma wanda zan iya aura ba cikin ƴaƴan baba babba. Ko Ko yayi Usman da na ga take-taken cewa zai yi yana sona tunda Faruku ya yi aure, nan da nan na canza masa fuska. Ko gaishe shi na daina yi, don kada ma ya samu fuskar tunkara ta ko bayyana maganar. Da ya fahimci bana ra'ayinsa ko kaɗan, sai ya haƙura cikin salin alin. Baki da baki Baba Ƙarami ya nuna min yana son ya bawa yayi Usman aure na da zarar na kammala sakandare. Bayan auren na ci gaba da karatu na a ɗaki na. Ban ji nauyi ko shakku ba, na ce baba bana son sa. Na roƙe ka kada ka furta wannan ƙudurin naka wani ya ji. A sanye ya ce, ba zan yi miki auren dole ba. Allah ya haɗa ku da abokan arzikin ku daga ke hashi. Na rufe magana tunda dama shi bai faɗa min ba, amma na san tabbas yana son ki. Duk da yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen dannewa tunda bai ga fuska a wajen ki ba. Na ɓata rai na ce, na rufe ƙofar da zai farta. Ya faru kaɗai zan iya karɓa, shi ma ko tunda ya aure, magana ta ƙare. Da ikon Allah ba zan yi auren zumunci ba. Ina jin tsoron kada zumuntaka mai ƙarfi ta shiga tasgaro. Yi dariya sosai ya ce, Bilkisu babu yadda za a yi akan ɗana na ɓata da ɗan uwana. Kin san ko yadda muke son juna da baba babba? Mu kaɗai mahaifiyarmu ta haifa, kuma ba mu taɓa rayuwa ba waje ɗaya ba. Banda aikin da nake zuwa Katsina ne kwanaki, ba mu taɓa rabuwa ba. Domin ko makarantar kwana tare muka yi a Barewa. Duk da ya zarta na aji sosai. Ai ban haifi ɗan da zai shiga tsakaninmu ba, tunda dai ba kya so, to na ban magana. Domin Annabi ya ce kada mu aurar da ku sai kuna so. Sannan yayinki da aka aurar babu wacce muka yi wa tilas. Ke ma ko ba za a yi miki ba. Na kama baki a zuciyata ko na ce, me ma zai saka ni tunanin zai iya cewa yana sona? Dan na fasa yi da yayi Faruku. Me zan yi da mutumin da ya bani shekaru kusan 17? Da kaina ni wa kaina dariya hasashe na. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.